Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji yayin da Isra'ila ke ci gaba da yaƙi a Gaza, ƙasashen Ireland da Sifaniya da Norway kuwa sun sanar da amincewa da ƙasar Falasɗinu. Dubun dubatar Iraniyawa ne suka yi dafifi a birnin Tehran domin babbar janazar shugaban ƙasar Ibrahim Ra'isi. Rahotanni daga jihar Sokoton Najeriya na cewa 'yan bindiga sun kai hari garin Takalmawa tare kuma da yin mummunar barna.
Akwai mutane da suka kashe, mutum huɗu suka kashe maza, sannan sun ɗauki mata da maza mutum 17. Sannan sun ɗauki dukiya ta raguna ba adadi, dan ba san iyakar su. Wata majiya ana cewa ragunan da suka ɗauka sun kai sama da 150.
A jamhuriyar Nijar makwabciyar Najeriya kuwa, mazauna jihar Tillaberi su ne ke kokawa kan matsalar tsaro da ke addabar su bayan tabbatar da mutuwar wasu sojoji.
Kowa ya san harkan tsaro yadda yake a jihar Tillaberi. Abu ya hima wanda aka sani kan yi juyin mulki. Inda an yi boye-boye ba so a faɗi gaskiya ba samu fita.
To shirin ya ƙunshi waɗannan da ma wasu sauran rahotannin, amma sai Buhari Muhammad Fage ya fara mana da labaran duniya.
Ireland da Spain da Norway sun sanar da amincewa da yankin Falasɗina a matsayin ƙasa.
Si España votó a favor del reconocimiento.
Two sides
Firaministan Spain Pedro Sanchez yake cewa manufar matakin ita ce gaggauta amincewa da tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas a yankin Gaza. Firaministan Norway Jonas Gahr Støre ya ce matakin wani ɓangare ne na nuna goyon baya ga ƙasar da ke cikin tashin hankali. Duk da cewa mafi yawan ƙasashen duniya na ɗaukar yankin Falasɗina a matsayin mai 'yanci, amma ƙasashen Turai ƙalilan ne ke wa yankin wannan kallo. Isra'ila ta janye wakilanta daga ƙasashen Norway, Ireland da kuma Spain. Ministan harkokin wajen Isra'ila Israel Katz ya ce sun yanke shawarar ba da lambar yabo ta zinare ga waɗanda ya kira Hamas masu kisa da fyaɗe. Ya ƙara da cewa matakin tamkar nuna raini ne ga harkokin tsaron Isra'ila. Sai dai Hamas da hukumomin Falasɗina sun yi maraba da wannan mataki.
احنا نسأل الله انه يصير، بس صعب بدون كفالات دولية كبيرة كبيرة.
Wani mazaunin Gaza kenan yake cewa abu ne mai kamar wuya cimma wannan matsaya ba tare da amincewar manyan ƙasashe irin su Amurka da Faransa ba. Hukumomin Falasɗina sun yi kira ga ƙasashen Turai su amince da samar da ƙasar Falasɗina domin cimma ƙasashe biyu, wanda ya daidai da shawarar da aka cimma a 1967. Rasha ta ce dakarunta sun sake kama wani ƙauye da ke yankin Donetsk a Ukraine a mamayar da suke yi a yankin yammacin ƙasar. Ƙauyen Klishchiivka na kudu da yammacin Bakhmut, inda wato ƙauyen Klishchiivka da ke kudu da yammacin Bakhmut, inda aka daɗe ana artabu kuma aka kashe rayuka masu yawa. A baya an rawaito sojojin Ukraine sun ce suna daƙile hare-haren da Rasha ke kaiwa a kusa da ƙauyen. Sai dai shugaba Zelensky ya ce halin da ake ciki a Donetsk ba mai daɗin ji ba ne.
Mr. Zelensky again called on allies to provide air defenses, armored
Wakilin BBC ya ce Zelensky ya yi kira ga ƙawaye yana nanata cewa Ukraine har yanzu tana buƙatar na'urar kakkaɓo jirage da motoci masu silke. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a Italiya sun ce sun kama mutum 19 a wani sumaman haɗin gwiwa kan wata ƙungiya ta masu aikata laifi ta 'yan Turkiyya, waɗanda ake zargi da ta'addanci, kisan kai, safarar ƙwayoyi da kuma 'yanci rani. Ɗaya daga cikin waɗanda aka kama bakurdan Turkiyya ne da ake kira Boris Boyin, wanda ake tsare da shi a Rome. Kamfanin dillancin labarai na Italiya ya ce an yi masa ɗaurin talala a gidansa bisa wani laifin, wato bisa wani laifi gabanin wannan. Turkiya ta nemi a miƙa mata shi saboda zargin cewa shi ke jagorantar ƙungiyar, sai dai ya musanta hakan. Ministan cikin gida na Turkiya ya ce 17 daga cikin waɗanda aka kama Turkawa ne, yayin da biyu kuma suka kasance Italiyawa. Lauyan gwamnatin Congo ya ce suna da sabbin hujjoji daga masu kwarmata bayanai kan zargin cewa kamfanin haɗa waya na ƙasar Amurka Apple na samun ma'adanai daga ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke gabashin ƙasar.
Ma'adanin tin da ake haɗa gwangwani da shi da na tantalum da kuma na tungsten na da mahimmanci wajen haɗa waya, kuma an daɗe ana bibiyar Apple kan yadda yake samun sinadaran. A duniya an fi samun irin waɗannan ma'adanai da yawa a kan iyakar Congo, Rwanda da kuma Uganda, wani wuri da rikici ya mamaye. Apple ya ce babu wata hujja da ke nuna 'yan bindiga na amfana da kuɗaɗen da yake sayan ma'adanan da su. To, ƙarshen labarin duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Buhari Muhammad Fage da labaran duniyar. Tuma da yanzu kuma sai rahotanni. A hukumance ƙasashen Norway, Sipaniya da kuma Ireland sun sanar da amincewa da ƙasar Falasɗinu. Prime Minister Norway Jonas Gahr Støre ya ce matakin wani ɓangare ne na nuna goyon baya ga ƙasar da ke cikin tashin hankali. Shi kuwa Prime Minister Sipaniya Pedro Sanchez ya ce takwaransa na Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sanya maslahar samar da ƙasashen biyu cikin haɗari, ya kuma ce hakan ya jefa Gaza cikin kunci da kuma rashin tabbas. Ga rahoton Habiba Adamu.
Prime Minister Norway Jonas Gahr Støre ya ce amincewa da Falastinu shine zaɓin da ya rage a madadin tashin hankalin da ake fama da shi a Gabas ta Tsakiya, wato samun ƙasashe biyu na Isra'ila da Falastinu suna maƙwabtaka da juna a cikin kwanciyar hankali da tsaro. Takwaransa na Spaniya Pedro Sanchez shi ma ya goyi bayan hakan a yayin da yake magana a majalisar dokokin ƙasar da ke Madrid.
Si España votó a favor del reconocimiento.
Ya ce za mu amince da Falastinu saboda dalilai da dama, kuma za mu iya faɗar su a cikin kalmomi uku kacal: zaman lafiya da adalci da kuma ɗorewa. Za mu tabbatar an mutunta a batun samun ƙasashe biyu, kuma dole a tabbatar da mutunta juna da kuma tsaro. Hakan abu ne da ƙasashe da dama ke hankoron gani, kuma mu ma haka. Don haka yana da muhimmanci ƙasashen biyu su tattauna domin samun zaman lafiya, kuma kan wannan dalili ne muka amince da Falastinu.
For peace, and it is for this reason we recognize Palestine.
Shi ma Firaministan Ireland Simon Harris ya ce samun ƙasashe biyu shine mafita daga tashe-tashen hankulan da ya ƙi ci ya cinyewa. Sai dai Isra'ila ta mayar da martani a fusace, inda ministan harkokin wajenta Israel Katz ya ce sun yanke shawarar baiwa ƙungiyar Hamas da suka kira ta masu kisan mutane da yin fyaɗe lambar yabo ta zinare. Haka shi ma ministan tsaron ƙasar mai ra'ayin riƙau Itamar Ben Gvir ya yi tsokaci da cewa
המדינות שהכירו היום במדינה פלסטינית נותנים פרס
ya ce ƙasashen da a yau suka amince da kasancewar Falasɗinu a matsayin ƙasa na baiwa dakarun Nukba lambar yabo, masu kisan mutane da cin zarafi, kuma ina sanar musu da cewa ba za mu amince ko da da ayyana ƙasar Falasɗinu ba, Allah ya kiyaye. Sai dai ƙungiyar Hamas da hukumomin Falasɗinawa sun yi maraba da matakin ƙasashen. Ammar Hijazi shine mataimakin ministan cikin gida na Ramallah, ya bayyana matakin a matsayin muhimmi wajen samun zaman lafiya.
In our opinion, this step comes at a critical hour when Israel and the occupation is
Ya ce a ra'ayinmu wannan muhimmin mataki ne da ya zo a wani muhimmin lokaci wanda Isra'ila da mamayar da take yi ke neman ta'azzara rikicin nan domin wargaza damar samun zaman lafiya tsakanin mutane. Waɗannan ƙasashe sun tashi sun ce hanya ɗaya ta samun zaman lafiya da adalci da tsaro a wannan yankin ita ce ta baiwa Falasɗinawa 'yancin kansu da haƙoƙinsu. Ko da yake ƙasashe da yawa a sassan duniya sun amince da samar da ƙasar Falasɗinu, amma ƙasashe kaɗan ne suka yarda da hakan a nahiyar Turai. Hukumar cin gashin kan Falasɗinawa ta yi kira da sauran ƙasashen Turai da su amince da Falasɗinu domin samun ƙasashe biyu bisa ƙudurin ƙasa da ƙasa na iyakokin ƙasashen biyu da aka cimma a shekarar 1967.
Rahoton da Habiba Adamu ta haɗa mana kenan. To bar mu nufi Najeriya. Rahotanni daga jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya na cewa wasu gungun 'yan bindiga sun kai hari garin Takalmawa da ke ƙaramar hukumar mulki ta Isa da tsakar daren jiya Talata, inda suka kashe aƙalla mutum huɗu, uku daga cikinsu 'yan sa kai ne, sun kuma yi garkuwa da mutum 17 da suka hada da mata da ƙananan yara, baya ga kwashe dabbobin da aka ce adadinsu ya kai 150. Jihar Sokoto na cikin jihohin da ke sahun gaba a ɓangaren zaman lafiya a Najeriya. To amma a baya bayan nan matsalolin hare-haren 'yan bindiga da ke tsallakowa daga makwabciyar jihar, wato Zamfara mai fama da matsalar tsaro, suna sake kunno kai. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Takalmawa da Burkusuma da Magira dukansu a ƙaramar hukumar mulki ta Isa da ke jihar Sokoto na cikin yankunan da ke sahun gaba inda 'yan bindigar suka addaba. Wannan sabon harin da suka kai a Takalmawa cikin daren jiya ya haddasa mutuwar mutane da garkuwa da wasu da kuma kwashe dabbobi masu ɗimbin yawa. Al'ummar garin sun tabbatar da BBC cewa 'yan bindigar sun yi saukar farin dango a garin tare da zagaye Takalmawa ta kowane ɓangare a wani matakin da suka ɗauka na hana jami'an tsaro kai wa jama'a ɗaukin gaggawa. Haka ma sun ce maharan sun bi gida-gida suna neman mutane tun ma ba 'yan sa kai ba, waɗanda ma rahotanni sun ce maharan sun kashe uku daga cikinsu. Na tuntuɓi wasu daga garin na Takalmawa waɗanda suka ce harin ya tayar musu da hankali ganin yadda 'yan bindigar suka mamaye garin ta ko'ina. Wannan ma ɗaya ne daga mazauna garin, ga kuma abin da ya shaida min.
Da suka shiga cikin garin namu, kana ji na ko, akwai wani wuri inda yan banga ka zama da inda wasu dattawa namu ka zama, har da mu muna zama a wurin. To Allah ya taimaka ni je ban zo wurin ba. Duk wanda ka zama wannan wurin sun zo sun kama sun kai da su. Su kuma yan banga sun kashe mutum huɗu, mutum uku da wani dattijo guda, shi Allah huɗu. Sun kai da mutum 17, kuma sun kama rago 153 da yanzu zama da aka yi wannan kusa da tsakanin mu da su bai wuce kilomita 1 muna tsankan su ko kilomita 1.5 ba.
Lokacin da suka shigo akwai wata gudunmuwa da kuka samu daga jami'an tsaro?
To lokacin ni ko ni kan kana ina da lambar wayar da nan mutanen mu nan gatawa in zan kira ni kira na da Allah aka masa shi takalma ga halin sojoji sun zaka sun kama da ko kan su zaka sun zaka sun mana ɓanna. Amma dole su ko sun zo sun ka suna na harbe harbe da su da sojoji sun ɗauki mutanen sun kai da su. Dama haka suke, an sun ɗauki mutane sai su tura su su riƙa su tsaya nan su gwada suna kashe mutane.
Kazalika yankin na Takalmawa da Dunkawa da Burkusuma da Magera da makamantansu a gabashin da Sakkwato na neman zama maziyartar 'yan bindiga, abin da wannan da ya nemi a sa kai sunansa ya ce suna neman ƙarin jami'an tsaro.
Idan aka taso daga Burkusuma zuwa Magira, ita Magira ne ta zama santa tasu. Dan wannan burtali na Magira shine hanyar ta nan suka biyowa dukkan ɓangarorin garuruwan namu da za su shiga, ta nan suke biyowa, sai sun yi ta nan sannan su zo cuta mana. Akwai mutane da suka kashe mutum huɗu, suka kashe maza, sannan sun ɗauki mata da maza mutum 17. Sannan sun ɗauki dukiya ta raguna ba adadi dan ba san iyakar su ba. Mu lokacin mun ji za mu kai ɗauki sai muka haɗu da ainihin su barayan sun aje bindiga su yanke gida sun kai ta ƙasa. Suka buɗe muna wuta sai muka koma, muka sake koma ɓangaren gabas can ma suka buɗe ke muna wuta sai muka dawo garin mu. To lokacin da jami'an tsaron suka hito suka buɗe wuta, to wannan lokacin na muka samu damar da suka bar garin.
Wato kenan dai 'yan bindiga ga alama kamar sun zagaye garin ne.
Sun zagaye garin ba kama da ba ma, sun zagaye garin gabar da yamma, kudu da arewa, ko ina akwai su. Ba ɓangaren da ba su ɗauki mutum ba gabar da yamma, kudu da arewa, ba ɓangaren da ba su ɗauki mutum ba, ko ba ɓangaren da ba su ɗauki dabbobi ba.
Na yi magana da mai ba gwamnan jihar Sokoto shawara kan lamuran tsaro, Kanal Ahmed Abdul, da mai magana da yawun gwamnan jihar Abubakar Bawa, wanda ya shaida min cewa ba huruminsa ba ne yin magana akan wannan batu. Daga bisani na kira mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ASP Ahmad Rufa'i, wanda ya ƙoƙarin tuntubar baturen 'yan sanda mai lura da yankin na Isa ta wayar tarho. Daga bisani ya kira ni inda ya shaida min cewa bai samu martani daga gare shi ba. Duk da cewa jihar Sokoto na cikin jerin jihohin da ke sahun gaba a zaman lafiya a Najeriya, amma kwanan nan har-haren 'yan bindiga na neman dawowa a jihar, abubuwan da masana lamuran tsaro ke danganta da kasancewar jihar makwabciyar Zamfara mai fama da matsalolin tsaro da kuma samun ɓata gari wato informa a cikin al'umma, da ma buƙatar ƙarin mayar da hankali kan sha'anin na tsaro da sauransu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a makwabciyar Najeriya ma, wato Jamhuriyar Nijar, batun na tsaro ne, inda ma'aikatar tsaro ta ƙasar ta bayyana adadin wucin gadi na sojojin da suka kwanta dama yayin harin da 'yan bindiga suka kai a sansanin soji na Boni da ke kan iyaka uku a cikin jihar Tilaberi. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar ta aiki wa manema labarai, ta ce wasu sojojinta da dama kuma sun jikkata har ma da farar hula. Sannan maharan sun wato sun lalata motoci na soja da ke wurin. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A cikin wannan sanarwar manema labarai da ministan tsaro na ƙasar Janar Salifou Mody ya sama hannu, an ambato cewa sojojin ƙasar bakwai ne suka rasa rayukansu a fagen dagar, wasu biyu suka yi rauni tare da wani farar hula guda. Motocin soji kuma guda huɗu ne aka lalata. Yayin wannan gumurzu, in ji sanarwar, sojojin ƙasar sun yi nasarar kashe 'yan bindigar bila adadin tare da lalata musu motoci. Daga ƙarshe ministan tsaro ya tabbatar wa al'ummar ƙasar jajircewar jami'an tsaro na ci gaba da yaƙi da barazanar ta'addanci a wannan ƙasa. Abinda ƙungiyoyi irin su kwamitin haɗin kan 'yan Tilaberi ta bakin shugabanta Ahmadu Haruna Maiga ke cewa lamarin dai sai ƙara taɓarɓarewa yake.
Kowa ya san harkan tsaro yadda yake a jihar Tilaberi. Abun ya hima wanda aka sani kan yi juyin mulkin nan. Gaskiya ta yi komi, ba mu ce ba mu so wane, muna son wane, abu ne da ake yi kowa na gani kowa na ji. Kuma abu inda an yi boye-boye ba so a faɗi gaskiya ba samu fita.
Don wannan a saurara abin da mutane suna faɗi, kukan mutane. Jihar Tilaberi mutane sun yi wahala. Kun bai kare ba, domin har yanzu mu ba mu ga matakai da aka ɗauka wanda za mu ce nan zuwa gaba sai mu ce alhamdulillah. Kowane sahiya an ji ko ba ji ba, an gani ko ba gani ba, ana take mutane.
Shugaban kwamitin haɗin kan na 'yan Tilaberi, Ahmadu Haruna Maiga, ya kuma ƙara da bayyana cewa a wasu yankuna na Tera ba safiyar da labari bai zo masu na cewa an kai hari an kashe mutane.
Kusan a wajen Tera, Goruwal, Bancilare, Kokoru, Mai Hanna, wannan kullum muna ji ana ce an yi attack, an kashe mutane, an ta yi da dabbobi. Kuma wani bi ana ganin su ko ba su attack ma ana ganin su, mutane sai su ji tsoro su bari gari. Shekarar da kun ji nan Boni a department na Torodi sun yi vize barki sojoji, sun kashe wajen bakwai. An ce akwai wasu da suka jimu kuma sun ta yi da kayan soji. An kashe soji, wasu cikin tsoro sun gudu sun bari kaya, kuma ko ba su bari kaya ba, in an kashe ka kenan kayan nuwa ne kai ne za ka ɗauke shi, kuma ku zo gobe ka kashe mu da shi. Don ku vraiment harka sai dai mu mai da duka hannun Allah.
A cikin wata sanarwar da aka buga a dandalinta na shafukan sada zumunta, ƙungiyar JNIM mai alaƙa da Alka'ida ta ɗauki alhakin kai harin, inda ta ce ta ƙwace iko da sansanin. Wannan dai ba shine karan farko ba da aka kai hari a sansanin sojin na Boni. Harin baya-bayan da aka kai a wurin ya faru ne a watan Agustan 2023, ɗaya daga cikin hare-hare mafi muni tun bayan juyin mulkin da aka yi a ranar 26 ga watan Yulin 2023, tare da asarar sojoji 17, wasu 20 suka samu raunuka a wani harin kwanton ɓauna da 'yan bindiga suka kai wa wani ɓangare na sojoji da ke sintiri tsakanin Boni da Torodi.
Rahoton da Tchima Illa Issoufou ta haɗa mana kenan. To yanzu agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da minti 16 a Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga Ta gaba a cikin shirin za mu je ƙasar Ghana, amma yanzu bari mu nufi ƙasar Iran. Dubun dubatar Iraniyawa ne suka yi dafifi a birnin Tehran domin babban taron jana'izar shugaban ƙasar Ibrahim Ra'isi da wasu mutane bakwai da suka rasu a wani hadarin jirgi mai saukar ungulu a ranar Lahadi. Hotunan talabijin dai sun nuna yadda hanyoyi suka cika makil da mutane, yawancinsu ɗauke da hotunan marigayi Ra'isi ko kuma tutocin ƙasar ta Iran. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Shugaban addinin ƙasar Ayatullahi Ali Khamenei ne ya jagoranci taron addu'o'in, yayin da mutanen da suka halara ke amsawa.
هر کس وفا کرده است با تو رو سپید است.
Haka ma wasu sun rera waƙoƙi domin nuna girmamawa ga marigayin. Daga cikin waɗanda ke halartar jana'izar har da shugaban Hamas Ismail Haniya, wanda ya miƙa saƙon ta'aziyya a madadin al'ummar Falasɗinawa.
أيها الإخوة الأعزاء، جئنا اليوم
Ya ce, ya ku 'yan uwanmu, mun zo ne a yau a madadin al'ummar Falasɗinawa da ƙungiyoyin gwagwarmayar ƙwatar 'yanci da yankin Gaza domin mu miƙa saƙon ta'aziyyarmu ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran da shugabanninta.
في إيران.
Manyan tawagogi daga ƙasashen duniya fiye da 40 ne dai suka halarci taron addu'o'in na birnin Tehran.
Rahoton da Haruna Shehu Tangaza ya haɗa mana kenan. To da muka koma Najeriya, ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin ƙasar ACF ta ce wasu matakan da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ke ɗauka na ƙarawa talakan ƙasar shiga matsin da suka haɗa da tsadar rayuwa da kuma rashin aikin yi da kuma sanya wato talaka cikin kunci. ACF dai ta yi gargaɗin kuncin da ake cikin ka iya janyo tashe-tashen hankula, musamman ma dai a arewacin Najeriya da matsin tattalin arzikin ya fi jijjigawa. Murtala Aliyu shine babban sakataren ƙungiyar, ya kuma yi min ƙarin bayani kan abin da ya ja hankalinsu suka yi wannan kira.
Matsalolin sun fara ai daga ɗan lokaci da ya wuce ne, amma abin da muka ci shine hanyoyin da aka ɗauka na magance matsalolin da ake ƙasa ina ga sun yi tsauri. Abin da muka ce shine dole a ɗauki matakai da za a sassauta jama'a su samu 'yar sa'iya.
Waɗanne matakai kuke magana da suka zama ɗan sun yi tsauri ɗin?
Yanzu kamar maganar shi abin da talaka ke samu shi shiga aljihunsa ba ƙaruwa ba, amma kamar yanzu kuɗin mai da kuɗin wuta.
Da kuma wannan tsari da aka samu na lalacewar naira ya sa abubuwa sun tamari, jama'a suna cikin yanayi. To kuma dama ita gwamnati an san ya kamata ta ɗauki matakan da ya kamata a gyara al'amura kuma a duba yadda za a ci gaba. Amma duk da haka dai kamata a riƙa abin da sassauci. Yawanci abin da muka ce, idan har gwamnati za ta mai da hankali kan tsaro, a samu mutane su yi noma, a samu ɗan hidimomi su ci gaba, tafiye-tafiye da walwala su ƙaru.
Gwamnatin nan tana cewa tana ɗaukar matakan da suka kamata kan batun nan na tsaro.
A gaskiyar magana ba za a ce ba su yi ba, an ga alamu, duk da dai har yanzu akwai matsaloli. Kaji yanzu kamar misali an ce an kashe mutum wajen 50 a jihar Plateau, kafin nan a jihar Zamfara an tada yan garuruwa an ɗauki mutane. Saka ana samun matsalolin har yanzu, amma ba za a ce ba a ci gaba daga inda ake da ba. Abu na biyu wanda muhimmi ne shine gaskiya gwamnati ce mai sauraro, in aka yi kuka suna saurarawa.
Wasu za su yi mamaki jin wannan ya fito daga gare ku, ganin cewar a baya-bayan nan akwai gwamnonin arewacin Najeriya da suke Alasan barka kan ayyukan da ake yi a shiyar arewa.
Yawanci magana da muka yi shawara ce muka bayar, ba wai kushewa ba ne ko cewa a'a ba. Dan gwamnati ai ba zai yi a cikin ɗan shekara ɗaya ce sun warware matsalolin komai ba. Abin da aka ce shine sun ɗauki wasu matakai wajen warware wannan matsalolin wanda su ma sun ƙara matsaloli.
Yanzu takamaimai ku me kuke so ku ga cewa gwamnati ta yi akan wannan batu?
Na daidai tukuna su ƙara ƙaimi wajen maganar tsaro ɗin nan. In babu tsaro ba samu an yi noma ba, samu an tafiye-tafiye da sauransu ba, tattalin arziki ba zai ci gaba ba. Na biyu, kamar yanzu maganar ƙara kuɗin mutanen da aka yi, maganan kuɗin mai da sauransu, kar a yi gaba, a dai tsaya daga nan. Kuma akwai inda aka sassauci, a sassauci, don gaskiya jama'a suna cikin wahala. Domin mu da muke shiga cikin mutane cikin karkara da sauransu muna gani. Abin da muke tsammani ya kamata gwamnati shine ya kamata a ɗauki matakan da za a sa mutane sassauci.
Murtala Aliyu kenan, babban sakataren ƙungiyar ACF a Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriyar, inda ana korar wasu ɗaliban Najeriya daga jami'o'i a Birtaniya tare da umartar su da su fice daga ƙasar bayan matsalar kuɗi ta sa sun kasa biyan kuɗin makaranta kan lokaci. Jami'ar ta Siddi ta hana gwamman ɗalibai shiga ajujuwa tare da kai ƙararsu ga ma'aikatan lamuran cikin gida saboda faɗuwar darajar naira ta sa wato kadarin kuɗin da suka ajiye domin biyan kuɗin makaranta yayi matuƙar raguwa. Wasu daga cikinsu dai sun shaida BBC cewa suna jin kamar su kashe kansu, inda suka zargi jami'ar da nuna rashin tausayi ga halin da suka shiga, wato suka samu kansu a ciki. Ga rahoton Amina Sahalu Ɗantata.
Mai magana da yawan jami'ar ya ce gaza biyan kuɗin makarantar ya saba sharuɗan ba su biza, kuma ba ta da wani zaɓi illa sanar da ma'aikatar cikin gida game da hakan. Inda ita kuma ma'aikatar cikin gida ta ce ƙa'idojin yin bizar sun ta'allaka ga ko mutum na da gurbin karatu a makarantar ko a'a. A halin yanzu dai Najeriya na fuskantar matsalolin tattalin arziki mafi muni a tarihi, wadda ke yin tasiri sosai ga ɗalibanta a wasu jami'o'in ƙasar Birtaniya. Kafin fara karatu a jami'ar ta Teesside, an gaya wa ɗaliban cewa dole ne su nuna hujjar cewa suna da isassun kuɗin biyan kuɗin makaranta da kuɗin sayan abubuwan rayuwar yau da kullum. Duk da haka, darajar waɗannan kuɗaɗen ta ragu sosai sakamakon faɗuwar da darajar kuɗin ƙasarsu ta yi warwas. Wani abu kuma da ya ƙara ta'azzara matsalolin kuɗi da tuni ɗaliban ke fuskantar shine sauya tsarin biyan kuɗin makarantar daga biya a hankali har sau bakwai zuwa sau uku kawai. Wasu ɗaliban, waɗanda 60 daga cikinsu sun bayyana sunayensu ga BBC, sun fara matsawa jami'ar lamba domin tallafa musu bayan da aka toshe damar wasu ɗaliban da suka kasa biyan kuɗaɗensu ta shiga shafin intanet na jami'ar da ke kunshe da bayanansu, abin da ya sa dole suka daina shiga aji. An kuma ce wasu kamfanonin karɓar basussuka da jami'ar ta bawa kwangilar karɓo mata kuɗaɗen da take bi bashi sun fara tuntuɓar su. Ma'aikatar cikin gida ta kuma shaidawa ɗalibai cewa an soke izinin su na shiga ƙasar Burtaniya saboda sun daina karatu a jami'ar. Wasiƙun da BBC ta gani sun ba da damar da ɗaliban za su fice daga ƙasar kuma ba su da 'yancin ɗaukaka ƙara ko neman soke bitar wannan hukuncin. Wani ɗalibin digiri na biyu wanda bai so ambaci sunansa ba ya ce tun a lokacin da ya karɓi wasikar tasa ya yi tunanin kashe kansa kuma baya iya ci ko sha. Hukumar ta ce ta yi iya ƙoƙarinta don tallafawa ɗaliban da abin ya shafa, waɗanda a yanzu haka aka ba su damar tattaunawa da ƙwararrun masu bayar da shawarwari ga waɗanda suka shiga damuwa da kuma fito da sabbin tsare-tsaren biyan kuɗi ga waɗanda suke da hali.
Rahoton da Amina Sahlu Ɗantata ta haɗa mana kenan. To da muka je ƙasar Ghana, hukumar 'yan sandan ƙasar ce ta ɗauki matakin shari'a domin dakatar da shirin zanga-zangar nan da aka yi wa lakabi da Dumsor Must Stop, wanda shahararriyar 'yan fim ɗin nan wato Yvonne Nelson ta shirya jagoranta. Hukumar 'yan sanda dai ta shigar da ƙara gaban babbar kotu ne domin dakatar da zanga-zangar adawa da matsalar wato wutar lantarki. Wannan matakin da ya biyo bayan buƙatar da rundunar 'yan sandan yankin Accra ta gabatar tun farko na masu shirya zanga-zangar da su canza wurin zanga-zangar kwanaki kaɗan kafin gudanar da ita. Wakilinmu Muhammad Fahad Adam na ɗauke da ƙarin bayani daga Accra.
A cikin wata sanarwar da rundunar 'yan sanda ta Accra ta fitar, ta ce ta ɗauki wannan matakin ne bayan masu shirya zanga-zangar ta #DumsoMustStopNow sun ki amincewa da buƙatar 'yan sanda na gudanar da zanga-zangar a wani keɓaɓɓen wuri, watan filin Independence Square kenan, da kuma buƙatar sauya lokacin zanga-zangar da aka shirya gudanarwa da tsakar daren ranar Asabar 25 ga wannan wata na Mayu. Wannan dai, in ji hukumar 'yan sandan, shine ya sa ta miƙa buƙatar ta zuwa ga babban kotu ta birnin Accra domin a dakatar da gudanar da zanga-zangar kwata-kwata. An dai shirya gudanar da wannan zanga-zangar ne mai lakabin #DumsoMustStopNow a filin Revolution Square, inda za a yi gangami a wurin kafin a rankaya kuma a ratsa ta ƙofar fadar shugaban ƙasa ta Jubilee House kafin a kammala zanga-zangar da misalin 12 na dare. Hukumar 'yan sanda sun yi gaddamar cewa inda ake son a gudanar da zanga-zangar ya yi kusa da fadar Jubilee House ta shugaban ƙasa, wanda yankin tsaro ne da aka keɓe, kuma lokacin da za a kawo ƙarshen zanga-zangar ya yi dare sosai. Matsalar rarraba wutar lantarki na Dumsor shine ya sa fitacciyar 'yan fim ɗin nan ta Ghana, wato Yvonne Nelson, ta shirya wannan zanga-zanga domin janyo hankalin hukumomi su ɗauki matakin gaggawa domin shawo kan lamarin, kamar yadda ta taɓa gudanar da makamanciyar wannan zanga-zanga a shekara ta 2015 lokacin da wannan matsala ta fara kunno kai. Kawo lokacin haɗa wannan rahoto dai, babban kotun Akaran bata ce komai ba dangane da wannan buƙata ta hukumar 'yan sanda, yayin da abokan adawa kuma a gefe suke ganin cewa za a danne haƙƙin masu zanga-zangar ne na 'yancin su na gudanar da zanga-zanga a cikin lumana. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To lauyoyin gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun ce sun samu sabbin hujjoji daga wasu masu karmata musu bayanai cewa kamfanin Apple na Amurka na samun albarkatun ƙasa ta barauniyar hanya a gabashin ƙasar. Ga rahoton Habiba Adamu.
A wata sanarwa, lauyoyin gwamnatin sun buƙaci Apple ya amsa tambayoyi kan hanyoyin da yake samun kayayyaki, inda suka ce suna duba yiwuwar ɗaukar mataki na shari'a. Sai dai a lokacin da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya tuntuɓi Apple nan jin ta bakinsa, bai ce komai ba tukuna. Lauyoyin gwamnatin na Congo sun sanar da shugaban Apple Tim Cook a ranar 22 ga watan Afrilu kan damuwar da suke da ita game da hanyoyin da kamfanin ke bi wajen samun kayan amfaninsa. Haka kuma sun rubuta wa rassan kamfanin da ke Faransa cewa suna buƙatar amsa cikin makonni 3. Kamfanin lauyoyin na Amsterdam and Partners LLP suna bincike ne kan zargin cewa kamfanoni da dama da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai na fasa ƙaurin ma'adanan da ake haƙowa a mahaƙan ma'adanan da ke ƙasar ta Congo, inda ake bi da su ta Rwanda da Uganda da kuma Burundi. Sanarwar da kamfanonin lauyoyin suka fitar a ranar Laraba ta ce makonni 4 kenan kawo yanzu katafaren kamfanin fasahar na Apple bai ce open ba, haka kuma bai nuna cewa ya samu tambayoyin ba balle ma ya amsa su. Ɗaya daga cikin lauyoyin, Robert Amsterdam, ya ce kamfanin su ya samu sabbin hujjoji daga masu fallasa, inda ya jaddada buƙatar kamfanin na Apple ya gaggauta amsa tambayoyin da suka yi masa. A baya dai kamfanin na Apple ya ce baya sayan kaya kai tsaye, kuma yana bincike kan waɗanda suke samar masa da kaya a tsawon shekaru. Haka kuma yana wallafa sakamakon binciken. Bakin iyakar Congo da Rwanda da Uganda wuri ne da Allah ya azurta da ma'adanai mafi yawa a duniya, sannan wuri ne wanda ya ƙauran suna wajen tashe-tashen hankula. Kuma tun bayan mika wasiƙar da lauyan gwamnatin Congo suka yi a watan Afrilu, rikici ya ƙara ƙazancewa a gabashin ƙasar, inda 'yan tawaye M23 da ke samun goyon bayan Rwanda suka karɓe iko da garin Rubaya, wanda ke da arzikin ma'adanin coltan da ake amfani da shi wajen yin wayoyin komai da ruwanka da wasu kayayyaki. Tun shekarar 1990 ne ƙasar ta Congo ta tsunduma cikin tashin hankali, musamman ma gabashin ƙasar, inda ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai ke faɗa kan neman gwamnati ta san da zaman su, ko ƙabilanci ko kuma kan albarkatun ƙasa.
A gaida Habiba Adamu. To kafin mai sallama, idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, a shafinmu na kai tsaye babban labarin na cewa an yankewa malamin makaranta ɗaurin shekara 15 saboda ya yi wa ɗalibarsa fyaɗe. Yana nan a shafin nama, ko kuma ƙarin bayani kan halin da ake ciki a ƙasar Iran na janazar Ibrahim Ra'isi. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan, wanda Awal Ahmad Janyau ya haɗa shi, Ahmad Wakili ya sada ni da ku. A madadin sauran abokanan aiki, Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan BBC.